Masu iya magana dai na cewa a tara a tara ba ta hana ɓarawo sata. Don haka duk wata kururuwa da 'yan Najeriya za su yi saboda ɓarayin biro da abokan hulɗar su ɓarayin zaune na gida da na ƙetare ba za su daina ba, sai dai su fito da sababbin dabarun kauce ma duk wani tarko da aka kafa wai don a kama su. A taƙaice dai, maganin su hukunci mai tsanani, domin babu wulakancin da ɗan adam yake gudu kamar fallasa, kasancewar ciwo ne da baya warkewa har abada. Wannan wani mabuɗi ne ga hukumomin da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, kamar EFCC da ICPC da hukumar DSS, kai da ma duk wata kafa da za ta toshe ta kuma hana yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. A matsayin matashiya a Najeriya, an yi shirye-shirye managarta lokacin fafutukar neman 'yancin kai a shekarun 1950 zuwa 1960 da kyakkyawar fata da kuma niyyar zama 'yantacciyar ƙasa da ci gaba a dukkan fannonin rayuwa waɗanda suka shafi ilimi da tattalin arziki da siyasa mai nagarta da zamantakewa mai ɗorewa. Sai dai kash, samun makamashin man fetur da iskar gas a Najeriya sai ya haifar da rashawa wadda ta tumɓuke duk wani ginshiki da aka kafa. Rashawa da ta bi duk wasu jijiyoyin alheri da ke jikin ɗan Najeriya, kamar gaskiya da riƙon amana da son ƙasa da aiki tukuru. Ƙasa ta koma hannun ɓarayin zaune da na biro da kuma talakawa ce ma zaune, waɗanda cutar alƙaƙai ta free syndrome ta kama shekara da shekaru. Ita dai wannan cuta ce mai wuyar warkewa, amma tana buƙatar wayar da kai akan kishin neman na kai da kishin kai da kuma kishin ƙasa. Allah ya ji kan shugaba Tinubu, ba dan ya mutu ba, a'a, saboda hangen nesan sa na cewa 'yan Najeriya suna buƙatar daidaita sahunsu na cusa kishin ƙasa da kishin kansu a zukatansu, ba dan komai ba sai don abin da zai faru daga lokacin da Najeriya ta daina dogaro da man fetur da gas, waɗanda suka saba kwasa suna facaka da bushasha tare da 'ya'yansu da matansu, ko danginsu ba sa amfana da su. Daga mataki ɗaya na fara cire tallafin man fetur da iskar gas da sauran dangoginsu, duk mun ga matsalar da suka jefa ƙasar nan, fatara da talauci da kuma hauhawar farashi a dukkan lamurra. Kasuwar makamashi ta hydrogen da gwamnatin Najeriya za ta shiga nan da shekara ta 2030, to a dai taka tsantsan tun yanzu. Najeriya ta guji shiga harkar 100%, ta bar wa 'yan kasuwar cikin gida kashi 80, baki kuma 'yan ƙasashen ƙetare a bar masu kashi 20. Idan ko ba a yi haka ba, to a gaskiya ba za ta sake zani ba, sai ma al'amurra su ƙara taɓarɓarewa, domin ɓarayin biro suna nan kuma sun koya ma 'ya'yansu da jikokinsu. Tabɗi jam, barna bisa barna kenan. Maganin lamarin kawai a kafa kotunan tafi ta gidanka. Duk wanda ya almundahana da almubazzaranci da dukiyar al'umma ya fuskanci mummunan hukuncin da gobe wani ba zai jarraba yi ba. Kamar yadda muka ji cewa makamashin hydrogen zai ba 'yan ƙasa ayyukan yi sama da miliyan 112 a tsawon wannan lokacin, kusan sama da miliyan 18 kenan duk shekara. Ga duk mai hankali zai ce wannan lamarin sai san barka. Matsalar kawai ita ce wace hanya za a bi a yi maganin irin waɗancan mutanen marasa kishin ƙasa da kishin al'umma. Idan makamashin hydrogen zai samar da irin wannan garabasa, mai hasken rana da iska za su ba da a matsayinsu na makamashi da duniya take buƙata yau da kullum, kuma ba su da wani haɗari ga gurɓata muhalli. Ya fa kamata mu yi taka tsantsan da ƙasashen Turai da tsare-tsarensu da kuma shawarwarinsu, domin tarko ne da zai kora mu mu fada cikin ramin da sai an kwashe shekaru 100 ba mu fita ba. Kamar yadda jigajigan kamfanonin man fetur da gas da kuma dangoginsu suke taka rawa a Najeriya daga shekara ta 1953 zuwa 2024, wato shekaru 71 kenan. To ka tambayi kanka, su ke da riba? Mu yi taka tsantsan da zuwan Jamus dangane da makamashin hydrogen. Tabbas makamashi ne marasa haɗari ga muhalli, amma wa yake da iko wajen sarrafa shi? 'Yan kasuwar Najeriya ko kuma na ƙasar Jamus? Idan har Jamus ce, to babu shakka suke da riba, ba Najeriya ba. Kawai mu za mu zama 'yan kallo, kamar yadda matatun man fetur na ƙasa suka kasa aiki, alhalin duk na ƙasashen Afirka da sauran duniya suna aiki. A bar mutane 'yan ƙasa, kamar yadda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba kamfanin Dangote lasisi, tunda akwai kamfanonin da ake kira haramtattun man fetur a jihohin Delta da Rivers da kuma Bayelsa. Shawarar ita ce shugaban ƙasa da mataimakinsa su kulla alaka da attajiran Najeriya da abokansu na cikin gida, su kakkafa masana'antun samar da wannan makamashi na hydrogen da kuma kasuwarsa a duk faɗin ƙasar nan, kuma a ba su dama su yi takara da makamashin da sababbin motocin gwamnati da za a fara amfani da su marasa amfani da man fetur. Ai mun ga amfanin haka lokacin da matatar man fetur ta Dangote ta fara fitar da man diesel akan farashin naira 1,680 akan kowace lita, amma da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sa baki, nan take Dangote ya sauko da farashin zuwa naira 1,000 kacal ba tare da wani kace na ce ba. Shi yasa muke kira ga gwamnatoci tun daga matakin ƙananan hukumomi zuwa jihohi da gwamnatin tarayya su guji shiga harkokin kasuwanci. Aikin su kawai shine lallashin mutanen su su shiga irin wannan kasuwancin, domin Najeriya babbar kasuwa ce. Duk wani tsari da ƙasashen ƙetare za su zo da shi, tsari ne da suke da riba. Mu ko la'ada ba sa bamu, sai ma rarraba kawunan mu ta fuskar addini da kabilanci da bangaranci, don kawai su samu sauƙin tatsar arzikin ƙasar mu da sunan demokradiyya. Da arziki garin wasu dai, an ce gara garin ku.